Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To yi kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a ban na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kenan ma baya.
Domin kwamushe sinki sinkin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece.
To assalamu alaikum masauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda yake zuwa muku a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 zangon FM, shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
Kamar dai da muka saba a cikin wannan shiri, muna an muku da sinki sinkin annashuwa, haka zalika da nishadi ba ƙauƙautawa. To kafin dina linkaya a cikin wannan shiri, da fari ina so na bada haƙuri ga masu sauraro kasancewar ban samu na gabatar da wannan shiri ba na ɗan tsawon lokaci tun lokacin da aka gabatar da na sallah. To hakan ya faru ne sakamakon na yi wasu 'yan tafiye-tafiye, baya ga haka kuma na kasance ina cikin cakwalkwalen aiki ba ƙauƙautawa. To hakan yasa ban samu damar gabatar da wannan shiri ba na ɗan wani lokaci, to ina fatan za a gabarce ni. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu antaya cikin shiri gadan-gadan, kuma insha Allahu ina ganin kafin mu tattara namu ina mu mu fece, na tabbatar da cewa masu sauraro za su sankami nishaɗi sinki-sinki, za su sankami annashuwa lodi-lodi ba kuma ƙauƙautawa a cikin wannan shiri wanda yake zuwa gare ku a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 zangon FM tare da ni
Mai Suburbuɗa.
A gabta. Hey hey, to da fari dai kafin na fara an tiyo muku da sassan wannan shiri, haka zalika na an tiyo muku da matukan wannan shiri. Ina mai matakar so na tunasar da ku cewa wannan shiri na Mai Suburbuɗa a halin yanzu ya kasance ya samu shekara yana an tayowa gare ku. Ye shagali murna woo! Yawa yawa, to ya isa ya isa ya isa, eh ya isa ya isa, madalla. Muna matakar farin ciki da murna kasancewar wato Allah ya yi kuma Allah ya yarda wannan shiri namu ya kai shekara ɗaya yana antewa gare ku a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 zangon FM. Kuma na tabbatar da cewa daga lokacin da aka fara shirin nan zuwa yanzu, na tabbatar cewa masu sauraro da yawa sun samu karuwa ta ɓangaren wato wasu darussa na rayuwa da dai makamantansu, kuma sun samu sinki-sinkin annashuwa da nishaɗi babu ƙauƙautawa. Saboda haka yanzu ba tare ɓata lokaci ba za mu antaya mu saurari waƙar buɗe shiri a cikin wannan shiri da Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. To amma yanzu wace waƙa ce zan antayo gare ku domin jin daɗin ku a cikin wannan shiri? Bari duba na gani, sannan sai na dawo na antayo muku da wato sunan wannan waƙa. A kafta. To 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 to. Na lalubo wannan waƙa, kuma wannan waƙa na tabbatar da cewa za ku yi matuƙar jin daɗin wannan waƙa. Sabuwar waƙa ce fil a cikin leda, kuma ba taɓa sata a gidan rediyo ba. Ni zan fara antayo muku da wannan waƙa. Waƙa ce daga bakin Dadadawa naku, kuma sun zo da wata waƙa mai suna Haba Dai. Za ku yi matuƙar jin daɗin ta. Haba Dai, Alƙur'an. Saboda haka a kafta.
Dala dawa mu ne muke kashe kiɗan.
Yan matan su ba mu suke taron gwadan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga.
Eh mana, baby ki zo mana, motan shigo mana, zo in kai ki shopping mana. Ai ina da class, ruwan mu sha na plus, gayu na su sa glass, marsan din fasi class. Muna saka matan su lankwasa, kiɗan fa ai yafi na makwasa. Rawa daga sama a je ƙasa, mu muke saka ruwan fa ya tafasa. Oh, suna mana rangwada, mu ko muna ɗaga kafaɗa, tunda muna ɗaga kafaɗa kaga ko ai dole ne fa mu taka.
Dala dawa mu ne muke kashe kiɗan.
Haba dai.
Yan matan su ba mu suke taron gwadan.
Haba dai.
Mutan gari Damn, Sarkin Power making pay kowane awa, ni ne mai miliyan 9. Zo in baku ku bari in bara, ina nan a gidan dara, suwaye ba ma jira. Na musu keke da keke, dole a bamu mu riƙe, kuma mu sa ku jike, gimme da check in cike. Munin ne a sama, ka hauro mu jima, sun ce mana mu jima, ke ban san rigima. Dala Dawa mu ne muke kashe kiɗan. ‘Yan matan su ba mu suke taron gwaɗan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga. Dala Dawa mu ne muke kashe kiɗan. ‘Yan matan su ba mu suke taron gwaɗan. Mutan gari suna filin wannan kiɗan. Mu ne kawai muke sa ku ta jijjiga.
Fancy on the mix.
Kai kai. Haba dai. Kai, wannan waƙa gaskiya ta an tayar cikin cakwalkwalin motsawa fa, duk da cewa ban yi shiri ba. Na tabbatar da cewa kuma masauraro, wannan waƙa ta an taya ku cikin cakwalkwalin nishadi da kodumo. Waka ce daga bakin Dala Dawa mai suna Haba Dai. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu antaya zuwa sassan wannan shiri namu na yau, inda za mu tattauna akan menene wannan shiri namu na yau zai kunsa. To kamar dai da na gaya muku, kun san dai wannan shiri namu na musamman ne, kasancewar yanzu wannan shiri namu ya daki shekara ɗaya yana an tiyo muku, yana sukurkulo muku, yana sambado muku, yana suburbudo muku sinki sinkin annashuwa da kuma nishadi ba tare da ƙwaƙwautawa ba. Wannan na tabbatar da cewa haka yake, kuma za ku tabbatar da cewa haka yake. Wannan shiri ne mai suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. To saboda haka shirinmu na yau na musamman ne, a cikinsa za mu tuno wasu daga cikin muhimman abubuwan da muka gudanar kuma muka gabatar daga bara izuwa bana. Saboda haka ku tattankwashe kafafuwa, ku rarrabaye hannaye, yayin da wannan shiri zai taro muku kafce-kafcen da aka yi tun daga lokacin da aka fara shi har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Amma kafin nan zan gabatar muku da matukan wannan shiri, wanda a yau kasancewar shiri ne na musamman na an tayo muku da matuƙa har wajen mutum shida. Eh, saɓanin yadda muka saba muka an tayo da guda uku, to yau dai gashi nan wannan shiri ya an tayo muku da guda shida ne, wanda da fari dai zan fara gabatar muku da Baba Dattijo. Baba Dattijo, ga ka ga masu sauraro, saboda haka a miƙa musu saƙon gaisuwa.
To, Buzo ɗan Fillo, na ji daɗin kasancewa a cikin wannan shirya daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Baba Dattijo, kuma na ji daɗin kasancewa da ku, kuma na yi matuƙar kewarku kasancewar lokaci an ɗan ɗauki lokaci mai tsayi ban an tiyo cikin wannan cakwalkwali ba. To yau gashi Allah ya yi. Na gode sosai sosai ga masoya. Allah ya bar mu tare.
To mun gode sosai Baba Dattijo, yanzu kuma zan an tayo da matuƙin shiri na biyu, wanda ba kowa ba ne face babban mutum. Babban mutum, gare ka.
To assalamu alaikum masu sauraro, kamar dai da Buzo Dan Filo ya gaya muku, sunana Babban Mutum, na ji daɗin kasancewa da ku, kuma gaskiya na yi rashin ku a kwanakin da aka ɗan ɗauka ba gabatar da shiri ba, amma na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, saboda haka barkanmu da sake saduwa da ku.
To babban mutum, mun gode sosai sosai. Yanzu kuma zan an tayo muku da matuƙin shiri na uku, wanda ba kowa ba ne face Rangila Masta, sarkin rawa. Rangila, gare ka.
Buzo na Fillo. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a cikin wannan cakwalkwali a daidai wannan lokaci. Magauta! Magauta! Kun shiga uku. Kun san cewa dama ai dan hutunan da aka nan tafi. Na je Hyderabad. Na je an tsima ni kuma na dawo a tsime na. Saboda haka duk wani wanda ya ce zai kama rashin mutunci, Alƙur'an sai na mar sambare bare. Na bi shi da mazga da sambada da kuma sabarbada ba ƙaƙƙautawa.
To Rangila Masta, kamar dai da ka saba ka an tayo ba tare da ma ka ambaci masoyanka ba, ka dira akan magauta.
Eh, to ai ka san Buzo Dan Fillo, su masoya dama a hannun dama suke. Su dama ba a maganar su tunda dama an riga an san matsayin su. Magauta ne daman ko da yaushe na shigo dole in afka musu su san cewa ni ba kawan lasa ba ne, kuma san cewa a shirye nake duk wani wanda ya zo min da rashin mutunci, ya zo min da rashin kunya, to Alkur'ani na mai gyara masa zama ne.
To gaskiya ne Rangila Masta, yanzu kuma zan sake kuma an tayo muku da wani matukin a wanda kuma ba kowa ba ne face Fafarawa Baban Soyayya. Fafarawa Baban Soyayya, gare ka.
Jama'a barkanmu da sake jamewa, musamman 'yan mata. Na san cewa majority ɗinku da kuke sauraron wannan shirya 'yan matan nan, dama na san ni kuke sauraro.
Karan malam, da wannan murya taka kamar ta mage ne za a saurare ka, dan renin wayo kawai hamago. Ni ake sauraro a cikin wannan shiri, musamman 'yan mata, domin ni suke yayi.
Kai da Allah malam, karfa wani baki. Har za ka yi magana kan muryar mutane, ga kanan murya ka kamar gojen tsamma.
Eh, ni murya ta ce kamar gojen tsamma.
Eh, kai kai.
Kai buzo ka
Me haka? Ah, kai, ku daina wannan faɗan mana, kai, ya isa.
Ina rama wallahi.
Ku bari mana.
Ni ka kashe wa sauro a fuska ko?
Eh, an kashe ma dai.
Ni ka kashe wa sauro a fuska ko?
Akan me zaka kulle ni?
To wallahi za mu fita daga nan wajen.
Mu fita nan.
Yau za mu fita daga nan gurin. Za ka san wa ka kashe wa sauro a fuska.
To ai kenan.
Kai, wallahi kai zan bata muku rai fa, zan fitar da ku daga cikin wannan gurin. Ya za a yi mun tare a nan muna murnar cika shekara guda muna gabatar da wannan shiri, kawai za ku zo ku kaure mana da faɗa a cikin nan gurin. Menene irin wannan abin? A'a, shagalin kenan dama.
To mai gida Buzo, ya za a yi na bayani? Ni fa gabatar da kaina nake, da yi gabatar da kansa ni ban ce komai ba. Kuma ni na zo yana gabatar da kaina, kuma sai zo ya tare ni ya ce min wai abin da na faɗa ba haka ba ne, har yana gaya min cewa wai murya ta kamar wai murya ta kamar muryar mage.
Gaskiya Dangila kayi an tayi.
Ni ba abin da zan faɗa.
Sam abin da kai ba daidai ba ne.
Ina kuwa.
Haba da Allah.
Gaskiya baka kyauta ba.
Eh, to eh ku ɗauki bindiga ku bindige na, eh, ku alburushe ni. Tunda dama na ga haushi na kuke ji a cikin wannan wajen. To wallahi tallahi.
Kaga malam, ba wani ha ha, baka da gaskiya kawai. Baka da gaskiya kawai, karfa mana baki. Kar wani yana gabatar da kansa ka ƙara sa mana baki a cikin wannan al'amarin. An riga ka gabatar da kanka, kar ka ƙara tare wani. In ka ƙara tare wani, wallahi zan fitar da kai daga cikin wannan wajen. Wannan wani irin rashin hankali ne, rashin mutunci. Kar ka sake mana irin wannan. Ku gafarce mu masu sauraro da Allah, kasancewar kun ga dai kun dai ji yadda abin ya gudana. Mu ma ba haka muka so ba, to amma dai ku yi haƙuri, kun san dai mutumin naku yadda yake. To yanzu za mu ci gaba da an tayo muku da matukan wannan shiri. A yanzu kuma za mu an tayo muku da Baba Kwarkwar Sinu, makwalbi lamba 1. Gashi nan kwana biyu bai shigo ba, yanzu gashi ya shigo yana ta murmushi. Baba Kwarkwar, ya naga aljihunka ya yi bulli, kadda ya ka shigo mana da abin nan a nan gurin. Ka san dai ka'ida ba a shigo da abin nan ko?
A ba amma ba komai ba ne ai. Wannan da kake gani ba wani abu ba ne, kawai a waya ta ce.
To shikenan. A to masauraro, ga Baba Kwarkwar Sinu nan yana tare da ku a cikin wannan shakwalkwali. Saboda haka Baba Kwarkwar, sai ka gabatar da kanka kuma ka mika saƙon gaisuwa ga masauraro, musamman masoya.
To ai kenan. Assalamu alaikum masu sauraro. Kamar dai na kuka sani, sunana Kwarkwar Sinu. Kuma kwana biyu ban samu na an tiyo cikin wannan shakwalkwali ba, to yau ne Allah ya yi. Kuma da fatan cewa za mu yi cancare, mu yi murna, mu kwalbe saboda ta ya juna murna na cewa wannan shiri namu na Mai Suburbuɗa ya daki shekara guda yana an tayo muku da sanke sanyin annashuwa da kuma nishaɗi ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka Baba Kwarkwar yake cewa mu kwalbe.
A'a, ka dai kwalbe kai kaɗan ka. Amma ka kai wa masa mu kwalbe, me kake nufi kenan? To ai kuma kaga ba za a gane komai a cikin shirin ba. Dan kai ba kanka yanzu gani nake ka ba kwalban kake.
A kai ma Buzo ka san ai na gangani na ka san ba kwalba nake ba. Kai ma ka san
A'a, bacci ka fara yi?
A kai ba bacci nake ba. Amma ne.
To shikenan dai, kun dai ji Baba Dattijo. Saboda haka yanzu mu an taya zuwa matukin shiri na gaba. Ko da yake bai an tayo ba tukunna, amma yanzu dai zan mika ku a hannun Baba Dattijo domin ya ji da alhakin taro muku sashensa na gajeren labari tun da aka fara wannan shiri kawo yanzu. Zai yanko muku sassa ne ya haɗa muku daga cikin babi daban-daban, musamman sassa waɗanda suka fi shahara a wajen masu sauraro. Saboda haka Baba Dattijo, gare ka, na san kafin ka kammala matukinmu na shida ya an tayo cikin cakwalkwali, saboda haka a kafta.
To ai kenan, a kafta din to. Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne akan wani bebe. Bebe mai karambani kenan. Duk abin da ya ga an ajiye sai ya taɓa. Ka ajiye littafi haka zai ɗauka yana ta bubbuɗe shafi zuwa shafi yana gani ko akwai hoton da zai burge shi. Yana an tozali da wani hoton da ya burge shi, sai dai ka ji ya tuntsire da dariya. Haka dai wannan bebe yake dariya. Yayin da kake rubutu da alƙalaminka, kana ajiyewa zai ɗauka shi ma ya fara ƙoƙarin wai zai rubutu ko ya rubuta abin da ka rubuta. Ƙarshe sai kaga ya zana wani abu kyankyaso kyankyaso, cinnaka cinnaka. Da ka masa magana.
Dalla mala, yanzu gashi nan ka zo ka bata min takardata da wani shirme. Na ina rubutu kawai ka zo yanzu ka zana min wani abu, me wannan?
Shi kansa ya san ya tsula tsiya, sai dai kaji ya sake kafta maka wannan shedaniyar dariyar. Iyakarsa da kai kenan. Ana haka wata rana mai gyaran lantarki ya zo ya kunce wani soket domin a canza sabo. Hakan ya sa wajen da aka kwance soket ɗin sai ya rami da wayoyin soket ɗin a ciki.
Wanda shi mai gyaran ya tura su cikin rami domin kada yara su zo su taba kafin ya zo ya makala sabon soket ɗin. Ashe bebe naku yana gani, shi kuma sai ya matso ya zo yana zara yatsarsa domin zaro waɗannan wayoyi da aka tura su a cikin ramuka. A lokacin an yi sa'a an ɗauke wutar lantarki. Daga ya sa yatsa ya jawo wayar, sai wayar ta ƙwace ta sake komawa cikin rami, sai ka ji ta bada wata ƙara. Kuma hakan sai ya bashi nishaɗi, sai ka ji ya suburbuɗo wannan dariya. Haka zai ƙara sa yatsa ya sake dunguro waya ta ƙara ƙwacewa ta sake bada wannan ƙara. Sai shi kuma ya sake. To ana cikin haka ne ashe da rabon wannan dariya tashi za ta dawo kuka. Yana sake zara yatsarsa da ta dunguri wannan waya. A daidai wannan lokaci sai hukumar lantarki ta sambaɗo lantarki. Nan take ya ji. Nan take sai bebe ya fara. Bebe ya yi ihu, ya yi ihu, ya ji ɗauki bai zo ba. Lantarki su burbuɗarsa yake ba ƙaƙƙautawa. Can daga nesa sai ji aka yi bebe yana. Utta! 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 La, ikon Allah. Labari na yau kuma zan sambaɗo muku labari ne akan wani mai gida da matayensa biyu. Yana matuƙar son su da har waƙa yakan yi musu lokaci-lokaci.
Rabi'atul Baudashi da Habibati Aishatul Kanawi.
To, wai duk haka fa a cikin shauƙin soyayya ne. So da yawa mutane sukan antaya cikin cakwalkwalin cakwakin rudani. Kasancewar an kasa tantancewa a tsakaninsu wace ce ya fi ƙauna. Shikenan, wata rana ita amarya sai take tattaunawa da wata gwaggwanta, inda take mata ƙorafin cewa:
Wallahi kin ga gwaggwa, lamarin mai gidanmu ne yake sa ni cikin duhu. Wata ran in yayi wani abin sai in ce ya fi so na. Daga baya kuma sai yayi wani abin sai in ga ya fi son uwar gida. Ita ma haka take cikin wannan rudani, mun kasa ganewa.
Sai ta gwaggwanta ta ta kada baki ta ce:
A 'ya'yan da ka haifa ba kakan ji ka fi son wani akan wani, balantana kuma mata. Dole ya fi son ɗaya, amma gaskiya za ta bayyana. Idan har kina so gaskiya ta fito daga bakin namiji, to ki toshe bakin da garɗin girki.
Ita kuwa amarya sai ta ɗauki wannan shawara domin tabbatar da cewa ta harbo jirgin mai gida wajen gano wa ya fi so a tsakaninsu. Washe gari kuwa aka sabarbaɗawa mai gida girki iya girki, aka an tawo masa gabansa. Ya zauna ya fara sambala, ai sai ya fara santi.
Kai, amma dai ga duka alamu wannan abincin ba na nan bane ko? Wannan shinkafa kaza kamar ta Makka.
Mai gida, wannan shinkafa kazar madafar gidanka ne.
A to ga a yayi kyau, yayi kyau.
Mai gida, wai in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Wai tsakanin ni da yaya wa ka fi so ne?
Eh, haba, ai dukan ku ina matuƙar ƙaunar ku. Kai kuma kun sani ai.
Kaddara mu bi mun fada cikin ruwa, aka ce ɗaya daga cikin mu zaka iya ceto, wato wa zaka ceta?
Mai gida da ya ji wannan tambaya sai ya haɗiye abincin da ke bakinsa, sannan ya gansa gyatsa. Sai ya kalli uwar gida ya ce mata:
Amma ai ke ina ganin kin iya ruwa ko?
To kun ji fa, bayani ya fita. A gajeren labari na yau kuma zan kafto muku shine akan wasu samari su biyu da Zulfikar Kwarkwar Sino da kuma Ibrahim Rangila, suna tafa a hanya sai musu suke yadda suka saba.
Kalalla mala ɗan rainin hankali kawai. Wannan abin da muka shan sunan shi tsada.
Tsaro ba wani tsada. Ya za a musamman da ɓaure ka ce mana wata tsada muka sha?
Na ce ɓauro, ba wani ɓauron da muka sha, tsada muka sha.
Tsaro.
Ɓauro.
Tsaro.
Ɓauro.
Suna ta wannan musayya ne sai suka zo wucewa daidai wani gidan bene, sai kuwa ga wata kyakkyawar budurwa ta leƙo ta taga ta san baɗa musu mamashi.
Ɓauro. Ho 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 ho, kaga kyau. Zulfikar Kwarkwar, kallon wancan yarinyar sai wani mushi take ta san bada mana.
Kai kaga, rabu da ita kawai, zo mu fece.
Eh eh.
Rangila har ya haƙura sun fara tafiya kenan dai, sai kuwa ya waiga domin ya sake kallonta, sai kuwa suka haɗa ido ta sake sambaɗo murmushi. Sai ta yi masa ya face, ma'ana ya taho, nan kuwa sai ya rikice.
Kwarkwar, kira na ba take yi.
Na ce maka ka ƙyale ta kawai ka taho mu tafi.
Kai, anya ko ba bakin ci kake mun ba? Wato na yi kasuwa kai ba kai ba ko? To ba mu yau kadin ba. Eh, na je.
Ba gaggautawa kuwa Rangila ya antaya gidan su wannan yarinya, ta shigar da shi falo suka gaisa.
Sannan ka faya kake?
Ai ko ba lafiya, yanzu kan na dawo lau.
To yayi, kaɗan jira ni ko ina zuwa.
Shikenan kuwa sai ta je ta kawo masa abinci da abin sha. Bai fara ci ba kawai sai suka ji tsayawar mota. Nan take budurwar ta yi sauri ta leƙa taga, sai kuwa ta jiyo ta ce masa:
Wayyo Allah, mijina ne ya dawo.
La ilaha illallah, shiga goyo.
Rangila yana neman hanyar fita hankalinsa a tashe, sai yarinya ta ce masa:
Kaga maza ɗibo wancan kayan ka fara gogewa, zan ce masa kai mai guga ne.
To, to.
Sai kuwa ya lodo kaya ya fara gogewa ba a ƙaƙƙautawa. Haka ya wani zubar yana sambaɗar guga, gashi kayan sun ki karewa, shi kuma mai gidan ya ƙi ya fita. Haka ya goge kayan nan tas. Washe gari da safe sai gashi sun haɗu da abokinsa Kwarkwar Sino. Nan take ya fara gaya masa.
Tab. Kwarkwar kuwa ka san jiya wuni ne zubin a gidan yarinyar nan ina ta kaftar guga.
Ibrahim Rangila kenan. Ba na ita ce maka kada ka je ba, ka matsa sai ka je. To ai duk waɗannan kayan da ka gani, ni na wanke su shekaran jiya.
Babbar magana. Ashe dai Kwarkwar shi ya fara sanin kwanan zancen.
Jiki magayi. Wannan labari mun samu gudunmuwarsa ne daga Ibrahim Salisu Nasir. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗinsa. To masu sauraro, da fatan na tunasar da ku yadda ya kamata, duk da cewar zan sake an tayowa domin san muku da ƙarin wasu daga cikin gajeren labaran da na an tayo muku da su a baya, kawo zuwa yanzu.
To mun gode Baba Dattijo, sannan ka da aiki, kuma gashi nan ka kamar yadda dai na yi hasashe. A mun samu dace na samun antayowar matuƙin shiri na shida a cikin wannan cakwalkwali namu, wanda ba kowa ba ne face Mai Suburbuda da kansa. Mai Suburbuda, barkanka da antayowa. Ga ka ga masu sauraro, sai an tayo musu da jawabai ba ƙaƙƙautawa.
To masu sauraro, kamar da yadda Buzo Dan Filla ya gaya muku, ni ne nan Mai Suburbuda, kuma na antayo cikin wannan cakwalkwali cikin annashuwa da nishadi da kuma kodumo ba gaugautawa. Kai, Sankwai!
Waye kuma Sankwai?
Ya san kansa ya gashi yana ta kallo na, sai rarraba idanu yake kamar namijin kifi. Sankwai, baka jina ne? Ko sai na suburbure ka? Na ga wani ciccin magani kake yi.
Ah, wallahi babban yaya, ba wai cin magani nake ba. Ina nan tunani ne. Ban bala kai haƙuri, ban ji ba ne. Ina tunanin wani abu ne shi yasa kaga kaman ban abun nan ba. Amma ba wai ina cin magani ba ne. Har tun daga shigo ma nake ta maka murmushi yayi. Eh, kai ne ma da ka kaman ma na maka laifi haka, kana ta dan shashare haka ne. Eh, amma na maka laifin ma da Allah kai haƙuri, ka san sha'anin yau da gobe ta yi ma bata maka ban sani ba.
Kai har ka isa kai ka bata mun baka sani ba. Ai kana bata mun zaka sani. Domin kuwa in na maka wata masga sai ka manta sunanka. Ana tambaye ka ana ce ma ya sunanka. Budan baki za ka yi ka ce Tanko.
Ya tanku. Tanko a ya tanku.
Fafarawo. Ya ishe ka Fafarawo. Ta.
Ni kadai ne dariya? Kowa ba ya yi dariya ba? Amma ni zaka kira sunana, kanka sake min irin wannan.
Munafiki algungumi da kake ta dariyar da kowa ya dariya ya yi shiru, kai ba ci gaba kai da dariyar ba. An yi laraha an wuce wurin, me sai ka ci gaba da dariya? Banza dan zugugi kawai.
Kai kuma sha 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 Tanko.
Ni wallahi tallahi ma da na sani, wallahi tallahi da makwanciya ta ne a gida. Haba da Allah, kawai an ta wulakanci. Wallahi tallahi da kwanciya ta ne a gida wallahi.
Kai, haɗiye. Yi dariya.
Dariya kake yi ko kuka?
Duka, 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 duka nake.
To masu sauraro, kada da kuma kuna tare da Buzo Dan Fillo tawagarsa a cikin shirin Mai Suburbuda wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Yanzu kuma zan an taya ku a hannun babban mutum da shi kuma zai kafto muku bitar nashi sashen na wato kishin kai. Babban mutum, gare ka.
To masu sauraro, a kafta. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Alheri Danko ne. Wannan babi ya ƙunshi labari ne, kuma labari ne na gaske da ya kasance a rayuwar wani maraya ɗan shekara 18. Ya kasance a daidai wannan gaba ta rayuwarsa yana ta fafutukar yadda zai biya kuɗin makarantansa. Ya ƙare tunaninsa akan yadda zai samu kuɗaɗe. Daga bisani wata shawara mai kyau ta zo kansa, yayin da shi da abokinsa suka yanke shawarar cewa me zai hana su shirya wani wasa na kiɗa a cikin makaranta. Manufarsu ta hakan za su karɓi kuɗaɗen shiga, sannan daga nan za su samu isassun kuɗaɗen da za su biya domin ci gaba da karatu. Kasancewar su ba makaɗa ba ne, sai suka nemi wani shahararren makaɗin piano sananne mai suna Ignacy J. Paderewski akan ya zo ya gabatar da kiɗa a wannan wasa, yayin da su kuma za su biya shi. Wakilinsa na gudanarwa wato manaja sai ya gaya musu cewa kuɗin da za su biya shine dala 2,000, wanda a yanzu a kuɗin Najeriya daidai yake da naira 722,000. Suka amince da haka, sannan aka rubuta yarjejeniya kan cewa bayan wasan za su biya shi waɗannan kuɗaɗe. Daga nan ba ƙaƙƙautawa suka je suka fara fafutukar yadda za su yi a cimma nasara da wannan wasa. Ranar wasa ta zo, aka zo aka sassayi tikiti aka shiga, amma sai dai ba su yi nasarar sai da adadin tikitan da suke so su siyar ba. Kasancewar abin da suka tara dala 1,600 ne, wanda yake daidai da naira 577,600. Saboda haka cikin ɗacin rai suka je suka samu Paderewski suka yi masa bayanin yadda al'amarin yake. Daga nan suka ɗauki gaba ɗaya waɗannan kuɗaɗe na dala 1,600 suka bashi, sannan suka bashi ceki na dala 400 kan cewar a cikin mafi ƙarancin lokacin da za su iya za su sanya kuɗi a asusunsa na banki, inda zai iya zuwa bayan wani lokaci ya cire, sannan ya haɗa da wancan 1,600 ya zamo 2,000 kenan, kamar dai yadda suka yi a yarjejeniyarsu. Buɗan bakin Paderewski sai ya ce,
Ina, San ba haka ake yi ba.
Sai ya ɗauko wannan caki ya sa hannu ya keta shi. Ya ɗauko dala 1,600 da suka bashi ya miƙa musu, sannan ya ce,
Ga kuɗin da kuka bani, daga ciki ku cire adadin da kuka kashe wajen shirya wannan wasa. Bayan nan kuma sai ku sake cire adadin kuɗin da kuke buƙata domin biyan kuɗin makarantanku. Abin da ya rage bayan wannan, to ku bani na yadda shine nawa.
Jin haka ya sa waɗannan yara suka yi matuƙar farin ciki, suka yi masa godiya sosai sosai. Wannan al'amari ya nuna cewa Paderewski mutum ne mai matuƙar kirki da kuma mutunci. Bai duba kansa ba, face sai da ya duba halin da suke ciki. Kana ya yi hukunci a bisa abin da yake ganin shine ya fi dacewa wajen kyautata mu'amala tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Me yasa zai taimaki mutane biyu waɗanda tun farko bai ma taɓa sanin su ba? Mukan samu kanmu cikin lamura ko yanayi irin wannan. Sai dai amma yawancin tunanin da muke yi shine idan na yi wa wannan kaza, to ni kuma fa. Amma su kuma mutane masu nagarta tunanin da suke yi shine idan ban taimaki wannan ba, wani hali zai iya shiga. Ba sa kyautatawa wai don tsammanin cewa za su samu wani abu a madadin hakan. Suna yi ne don tausayawa da kuma tunanin cewar hakan shine abin da ya fi dacewa. Wannan labari ba a nan ya ƙare ba. Kusan abin da kuka saurara ɗan ba ne na inda labarin ma ya dosa daga baya. Lokaci ya tafi, shekaru sun tafi. Paderewski ya zo ya zamo Prime Minister na ƙasar Poland. Ya kasance shugaba mai nagarta, kima ga kuma adalci. Amma sai mulkinsa ya fuskanci rashin dace, inda a lokacin yaƙin duniya na biyu, ƙasarsa ta shiga halin ha'ula'i, yayin da mutane miliyan 1.5 suka kasance suna fama da yunwa, kuma ƙasar ba ta da kuɗi ballantana abincin da za ta ciyar da su. Paderewski bai san inda zai je neman taimako wa mutanen ƙasarsa ba. Ƙarshe dai ya tuntuɓi hukumar agaji da kuma abinci ta ƙasar Amerika domin ta taimaka masa. Shugaban wannan hukuma a wancan lokacin sunansa Herbert Hoover, wanda daga baya ma ya zo ya zamo shugaban ƙasar Amerika. Ba tare da ɓata lokaci ba, Herbert Hoover ya yi na'am ga wannan buƙatar neman taimako, inda cikin gaggawa ya sa aka tura abinci domin ciyar da waɗannan mutane a ceci rayukansu. An samu sa'ida, hankali ya kwanta, an kashe fitina. Sai Paderewski ya tashi takanas ta Kano akan zai je ya ga wannan bawan Allah ya yi masa godiya baki da baki. Paderewski ya fara godewa Herbert Hoover kenan, sai Herbert Hoover ya dakatar da shi.
Ba buƙatar ka gode min, ranka shi daɗe Prime Minister. Ta yiwu ka manta, amma shekaru da yawa da suka wuce ka taimaka wa wasu ɗalibai su biyu wajen ci gaba da karatunsu. To ni ɗaya ne daga cikinsu.
Kai, ikon Allah. Paderewski abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Nan take hawaye ya kwaranyo masa a fuskarsa. Nan ya tabbatar da cewa duk abin da ka yi zai dawo maka, in ma alheri, in ma sharri. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, mashukin alheri baya hutu. Labarin da za ku ji a yau, labarin abu ne da ya faru da gaske a rayuwar wani fasihi. Kai tsaye mawaƙi. Shi wannan mawaƙi ya kasance yana tafiya akan wata manufa, tamkar ta mai kiwon lafiya, amma sai dai shi tashi manufar ta kiwon tunani ce. Na san na ɗan gindaye da ku, amma zan muku bayani. Kamar dai yadda ma'aikacin kiwon lafiya ke amfani da allura domin kawar da wata cuta, to shi wannan mawaƙi yana amfani da waƙarsa ne wajen kawar da ƙiyayya, gaba da kuma rashin adalci ta hanyar yi wa rayuwar mutane allurar waƙa mai ɗauke da sinadarin soyayya, tausasawa juna, kishin juna, tausayin juna da kuma yin tirjiya ga rashin adalci. Hakan ya sa azzaluman 'yan siyasa, azzaluman jami'an gwamnati da hukumomin turawan yamma suka fara kallon wannan mawaƙi a matsayin ƙarfen ƙafa. Ranar 5 ga watan 12 na shekarar 1976 ita ce ranar da aka sa zai gabatar da wani wasan zaman lafiya wanda firaministan ƙasarsa ya shirya domin a liƙe barakar da ke tsakanin wasu manyan ƙungiyoyin siyasa guda biyu. Kasancewar sasantawa su ce kaɗai za ta kawo wani gagarumin ci gaba da aka daɗe ana nema a ƙasar. Haka zalika ta toshe duk wata kafa da munafukai za su iya amfani da ita zuwa gaba wajen kawo rarrabuwan kan al'umma. A ranar 3 ga watan 12 na shekarar 1976, wato ana sauran kwana 2 kenan a yi wannan wasa. Kawai sai wasu mutane suka zo a mota, suka bankalo cikin gidansa da bindigogi, suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. Allah sarki! A nan suka samu nasarar harbinsa da raunata matarsa da kuma jami'in gudanarwarsa, wato manajansa. Allah sarki. Wannan labari ba nan ya tsaya ba, domin daidai wannan gaba shine ya haifar da tushen darasin da za mu ɗauka daga cikin wannan labari na wannan mawaƙi.
An gaggauta kai shi asibiti kasancewar bai mutu ba, yayin da su kuma azzaluman sun ɗauka cewa sun aika shi lahira. Sai dai kash, ba a tafiya sai lokaci yayi da sauran lokacinsa a gaba. Haka aka kai shi asibiti, likitoci suka dukufa a kansa, yayin da talakawan gari da masoya suka taru a ƙofar asibiti. Kai ka ce wani mahaifinsa aka kwantar a asibitin saboda tsabar ƙauna da kishi da suka nuna a kansa. Likitoci su ma kansu suka dage iya dagewa har sai da Allah ya ba su nasara, suka farfado da wannan bawan Allah bayan sun ciccire masa alburusan da aka harbe shi da su. Bayan sun kammala, babban likita ya samu iyalansa ya ce musu,
Ku kwantar da hankulanku, a halin yanzu baya cikin haɗari. Mun cire alburusan kuma mun kula da duka raunukansa yadda ya kamata. Saboda haka lokaci za a bashi ya warke da yardan Ubangiji.
To kun ji abin da likita ya faɗa kenan. Aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana biyu, ranar wasa ta zo. Kawai sai aka ga wannan bawan Allah yana yunkurin tasowa daga kan gadonsa na jinya. Kan a farga har ya sauka ya miƙe tsaye yana neman tufafinsa zai sa. Daga cikin mutanensa sai wani ya zo da sauri ya riƙe shi ya ce masa,
Yalla bai, lafiya kuwa? Ya naga ka taso haka, ina zaka je?
Sai ya kalli wannan bawan Allah ya yi murmushi ya ce masa, yau 5 ga wata, yau ce ranar da zan gabatar da wasan zaman lafiya a cikinta, saboda haka bai kamata ka tambaye ni ina zan je ba. Sai ya fauce hannunsa ya shirya, ba a farga ba kawai sai ganinsa aka yi a wajen wasan. Waje ya hargitse. Nan kuwa ya hau kan dandali ya gabatar da wasansa. Daga bisani aka samu nasarar sulhunta waɗannan ƙungiyoyin siyasa guda biyu, wanda hakan ya kawo zaman lafiya da farin ciki a tsakanin al'umma. Bayan ya gama ya sauko, sai wani ya tambaye shi,
Duk da kana cikin wannan hali na ko ka mutu ko ka yi rai, amma hakan bai hana ka zuwa wajen wannan wasan ba. Me yasa?
Wannan mawaƙi sai ya yi murmushi ya ce, mutanen da suke shuka shari a duniyan nan ba su huta ba, ni da nake ƙoƙarin shuka alheri ai ban ga ta hutawa ba. Akan me zan huta? Wannan shine dalilina. Sai kuwa ya juya ya yi tafiyarsa. Kun ji fa jama'a, kyakkyawar amsa daga bakin fasihi. Wannan mawaƙi haka ya ci gaba da rayuwarsa, aƙidojinsa da alƙiblarsa suna sanya azzalumai ɓacin rai. Haka ya ci gaba baya hutawa, ya yi ta nasara akan azzalumai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan mawaƙi sunansa Bob Marley. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, sanin kai ya fi sanin ɗan sarki. Wannan wani labari ne da za ku ji akan wani bawan Allah wanda ya keta burtali a cikin daji yana ta tafiya. Kawai sai kicibis ya ci karo da wani kwai. Ya ɗauki wannan kwai ya duba, sai ya ga ashe kwan shaho ne. Dole cewar a cikin jeji ne, ya yi tunanin me ya kawo wannan kwai daidai nan wajen. Sai ya ɗaga kansa sama, nan take ya fahimci cewa wannan kwai faɗo waye daga saman bishiya izuwa cikin yayi. Shikenan sai ya wuce da wannan kwai zuwa gida. To da yake yana kiwon kaji, sai ya je inda ɗaya daga cikin kajinsa take kwanci, ya ajiye mata wannan kwan shaho a tare da kwan da ta tara. Saboda haka wannan kaza ta ci gaba da kwanci har zuwa lokacin fafewa. Sai kuwa a cikin 'ya'yan tsaki aka samu ɗaya daga cikinsu ɗan shaho ne. Saboda haka shi wannan ɗan shaho haka ya girma tare da waɗannan 'yan tsaki, ya zama tamkar ɗan uwansu. Yadda suke komi shi ma haka yake yi. Ya tona kwata yadda ya ga suna yi domin samun ƙwari, haka zalika ya tone wajen kashin tumaki domin samo gwazarma. Yadda dai ya taso da sauran kaji ya ga su ma suna yi. Ya yi tsalle sama ya kaɗa fuka-fukansa yadda kaji suke yi, ba zai tashi can sama ba sai ya dawo ƙasa ya duro ya ci gaba da harkokinsa. A kwana tashi har aka zo lokacin da wannan shaho ya tsufa. Wata rana yana nutse sai ya ɗaga kansa sama, me zai gani? Sai ya ga wata halitta ta buɗe fuka-fukanta a sama tana shawagi cikin ƙasaita da alfahari. Abin ya burge shi sai ya buɗe baki ya ce, kai, menene wancan? Me shi? Ha? Sai wani zakara ya buɗe baki ya ce masa, wancan? Ai wancan da kake gani shaho ne. Shi ɗin ya kasance shine sarkin duka wasu tsuntsaye da ka sani da ma waɗanda baka sani ba. Shine shahararre na samaniya. Ba kamar mu ba, mu ai mallakar ƙasa ne, domin mu ba komi ba ne face kaji. Kama daina damun kanka, ba za ka taɓa dawowa kamar shi ba. Kai, saboda haka shi wannan shaho haka ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza. Allah sarki. To amma me yasa Ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza? Wannan amsa ce mai sauƙi. Ya rayu kuma ya mutu a matsayin kaza ne saboda shi ya ɗauki kanshi a matsayin shi kaza ne. Haka zalika ya yi rayuwa irin ta kaji kuma tare da kaji. Akwai maganar da ake faɗa cewa tunaninka kamanninka. Haka zalika ana cewa daga irin abokanka zan gaya maka kai wani irin mutum ne. To kun ga anan ya kamata ka san kai wane ne, kuma ka tafi da rayuwarka yadda ta dace da kai, ba yadda ta dace da wani ko wasu ba. Haka zalika kada ka kaskantar da tunaninka da kaifin basirarka da kuma baiwarka saboda farantawa wasu da tunaninsu da hangensu bai kai naka ba. Ka yi aiki daidai da kaifin tunaninka. Wanda bai kai ka ba shine zai yi koyi da kai, ba kai ne za ka yi koyi da wanda bai kai ka ba. Kamar yadda kai ma da na gaba da kai za ka yi koyi domin gyara rayuwarka da kuma cimma nasara. Ba wani bane zai gaya maka abin da za ka iya ko ba za ka iya ba, don ba shi ya yi ka ba. Kai ne za ka gaya wa kanka, don ka fi kowa sanin kai waye, kuma ka fi kowa sanin kanka da kuma baiwar da Allah ya yi maka. Kuma kada ka ɗauka cewa duk abin da za ka yi ba za ka yi kuskure ba, ba za ka faɗi ba, kawai in kai dole ka ci nasara. A'a, za ka yi, za ka faɗi, za ka sha wahala, za a zage ka, za a maka wulaƙanci, za ka yi kuka. Amma kuma ka san bayan waɗannan kuma me zai faru? Za ka ƙaru da ilimi, za ka ƙaru da hikima, za ka samu gogewa, haka zalika za ka yi ƙwari kuma za ka yi ƙarko. Sannan daga baya za ka samu nasara. Idan ka tsufa za ka samu abin bayar da labarinsa ga jikokinka domin su ma su yi koyi, sannan su samu nasara da kuma ƙarko irin naka. Saboda haka ɗan uwana, ‘yar uwata, zaɓi yana gare ka, yana gare ki. Kai shaho ne, ke shaho ce, ko kai kaza ne, ko ke kaza ce. Kowa ya ba wa kansa amsa. Daga gare ni babban mutum nake cewa, sanin kai ya fi sanin ɗan sarki. Ƙarshen babinmu na yau kenan a sashen kishin kai. Na gode. To ni ma dai na an tayo muku da nawa tunin, da fatan kun tuna yadda ya kamata, kuma na gode masu sauraro.
Muna godiya sosai a gare ka babban mutum, mun ji daɗi yadda ya kamata. To kada da kuma ta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Yau muna murna kuma muna farin cikin kasancewar mun samu shekara guda muna gudanar da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Kuma na tabbatar da cewa masu sauraro sun samu karuwa ta ɓangaren nishaɗantuwa, annashuwantuwa da kuma karuwa da darussa na rayuwar yau da kullum. A halin yanzu za mu antaya mu je mu saurari wata waƙa, sannan kuma mu dawo mu ci gaba da dorawa a cikin wannan shiri kamar yadda muka saba har zuwa lokacin da za mu tattara namu ina mu mu san kama mu fece. Hallau zan an tayo muku da sabuwar waƙa ce wacce ba ku taɓa jinta ba, kuma wannan ne karo na farko da za ku fara jinta a gidan rediyo ne a ko ina ne ma a duniya. Wannan ne karo na farko da zan an tayo da wannan waƙa, kuma zan an tayo ta ne saboda wannan a lokaci da muke ciki na murnar cika shekara guda muna an tayo muku da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Saboda haka ga waƙa daga bakin Buzo Dan Fillo, sabuwar waƙa kar a cikin leda, waƙa mai suna Ai Shine a Kapta.
Shine, shine, shine.
Wa kenan?
Shi mana, shine mana, shine.
Na ce wa kenan?
Buzo na Filo mana.
Eh mana, shine.
Wake up in the morning and I get up in my grind. Broke a fucking chair as I'm writing these rhymes. Heavy, heavy lyrics alert. It's high time make mu ya bambanta kansa da shagirin child.
Shuru, wai baka izinin ina faɗi kana faɗi. To kasancewa gyara murya ta kare ka sanya bari. Karancin supernova lyrics ina kan janyo fari. Better be out there when you see the king coming, kaji.
Hey, calm down, take a chill pill. Yaro, you don't wanna test the real deal. Yaro, I know you don't wanna get spilled. Yaro, now move aside and do some lip trills. Booyaka, booyaka, na faso tamkar harsashi. Faso wata a koda yaushe na sanya hankula tashi. Maza, kar ka sake ka kawo reni dan zaka ci kasa. Taya zaka ja da heavyweight kana nan kamar kara. Na jaddada iya jaddadawa ba kofi baya. Kamannin mage da damisa bai sa su zam ɗaya. Ha!
Da fatan ka gane, ja da zaki hamaganci ne. Allah kore bala'i, ka raba mu da 'yan jidali, mu cimma dukkan muradi, ka suburbuɗo dubbanin alheri. Ai shi ne, ai shi ne,
Do this. Come on. Buzo, Dan Fillo, I'm grateful for the people, they're the essence in the presence of the incense of my success. When I look through the periscope of reality, I realize that all my bad experiences were because I've been so careless, blameless, hurtless, frownless. My weakness for kindness, for niceness, that's nonsense. Haka ne yasa yanzu na dawo no nonsense. Mutum na mun shirme zan koya masa common sense. Bana son bata lokaci domin shi ni ne. Sashen rayuwa mai bata shi da kiki ne. Yep. Na gwammace na zamo zaki a cikin daji akan na zamo kalbin ina haushi cikin city. Aha, da fatan an gane, ja da zaki hamaganci ne. Allah kore bala'i, ka raba mu da 'yan jidali, mu cimma dukkan muradi, ka suburbuɗo dubbanin alheri. Ai shi ne, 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 ai shi ne. Oh, just a moment. Let me just limber up a little bit. All right. All right. I'm cool. Let's go. Yeah. Kada ka ɓata lokacin ka da ja in ja, wasu banda hakan ba aikin fari balle na ja, ma zai ka ja gefe ka mai da kanka makaho da kurma, karki bari su toshe miki ƙwaƙwalwa da gulma. Rayu a matsayin rayayye mai raya rairayin ra'ayin agazawa rayuwar jama'a. Kafu a matsayin kafaffe mai kafa karofin kasuwar kakasa ci gaban al'umma, amma duk da ka zama kurma ka zama makaho, kar ka sake ka zama gurguzanto sakago, ka kasance a tsaye ba shakku ba alaye ba tsoro babu labe sai zumma da antaye. Ki sani gara ki mutu a tsaye kamar jaruma madadin ki rayu a kwance kamar karuwa. Eh, wata ran za su gane, ja da zakanya hamaganci ne.
Kutumelesi, gaskiya Buzo ɗan Filla ya ɗau zafi.
Allah kore bala'i, ka raba mu da 'yan jidali, mu cimma dukkan muradi, ka suburbuɗo dubadin alheri. Ai shi ne, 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 ai shi ne. Allah kore bala'i, ka raba mu da 'yan jidali, mu cimma dukkan muradi.
Tab, ai Buzo ɗan Filon daga sanni aka yi wannan waƙan wallahi. Ai wannan waƙa gaba ɗaya ni ke daga sanni aka yi wa. Allah kore bala'i ka raba mu da 'yan jidali. Eh.
To kai kana tare da 'yan jidalin ne?
Tab, tarayya kai.
Kamar suwa kenan?
A babban ya. Eh, magana nake irin akai irin su Fafarawo, ka gane, da muryar mage.
Ai ba kai kadai ba, ni ma Allah hada da yan jidali. Masu murya gogen tsimma ba.
To in ba tsoro ba faɗi sunansa mana.
To suna ya wuce Tanko.
To ba sauraro, a kun saurari waƙar Buzo Dan Filla mai suna Ai Shine, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa, kuma wannan ne karo na farko da aka taɓa an wannan waƙa a koma ina ne a duniya. Ba wani taɓa sauraron wannan waƙa sai ku masu sauraro a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma za mu yi wuf mu dadumo ɗaya daga cikin matukanmu inda zai an mana da shi ma nashi sashen, wato inda zai tunasar da masu sauraro wani sashe wanda ya fito a ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka gabatar a baya. To yanzu nan gila masta ga mu ga ka, ina ga kai ne zaka an tayo mana da sashe na cakwakiyata inda masu sauraro za su so su ji cakwakiyarka.
Wato dai kowa zai abin burgewa, ni kuma abin da ma za a min dariya kenan zan yi.
Za ka yi ne ko ba za ka yi ba? Mu je kan na gaba.
A ba wani abu zan yi. Masu sauraro. Ai kenan, sai ku saurara kawai.
Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna cakwakiyata, sashe da ke ba da dama ga makabci ya ba da labari akan wata cakwakiya da ya taba antayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar Rangila a gabta.
Wayo Allah, wannan cakwakiya da na anta ya gaskiya ban ji daɗin ta ba. Bari ku ji abin da ya faru. Wata rana ne ina kwance a cikin ɗaki na. Ya na ji an kwankwasa min ƙofa. Ya na tashi domin na je na ga wane ne. Dama akwai ƙofar ruwa da na ajiye a tsakiyar ɗaki na manta ban ɗaga ba. Ban sani ba kawai na buge shi. Ruwa ya zube, na taka ruwan na zame. Na fada ƙasa yayin da nake ƙoƙarin tashi na buge wani kwabet da ke sakama da littattafai. Suka zube kaca kaca a cikin ruwa. Garin tare kwabet ɗin kar ya karasa faɗuwa ban sani ba kawai sai na mazge plasma TV ɗina ya faɗo akan iPad ɗina duk suka tarwatse. Da ƙyar na samu na riƙe kaina na tsaya. Na duba dama na duba hagu. Na ga asarar da na tafka a ɗaki na. Cikin bakin ciki na je ƙofa na buɗe. Ina buɗewa na ga wani yana tsaye yana kallo na. Wai dago kan da ya kalli ni ya ce min.
Da Allah malam, kada da canjin biyar biyu.
Kace me? Wannan ita ce cakwakiyata. To ayi kenan. Hayya. Kai, kai, ya ishe gaba. Ta.
Masauraro, kun ji cakwakiyar Rangila, yanzu kuma za mu anta zuwa matuƙi na gaba inda shi ma zai antayo muku da wani sashe a matsayin tunasarwa. A Baba Kwarkwar Sinu, maza maza ga kaka masu sauraro sai an tayo musu da sashe.
Wai kenan Buzo ɗan Filo. Ni ma ya wuce na An tayo musu kawai da shakwakiya ta nima. Kawai shakwakiya ta za ku saurara. Kun gane? Yawwa, a kafta.
Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna Cakwakiyata, sashe da ke bada dama ga makabci ya bada labari akan wata cakwakiya da ya taba antayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar Kwarkwar Sinu a kafta.
Kun dai san mu'amala ta da kwalba. Kawai na tafi tasha zan je Gombe. Wani mitsiyaci ya sutale min kwalbar whisky na. Saboda haka mun shiga yankin Gombe ina cikin shakwakiya. Haka yasa na matsawa direba akan ya tsaya a wani ƙauye mai suna Billiri. Dama ana sai da farin ruwa. Kawai na saya na kunsa a leda. Ina shiga mota zan sha, direba ya ce min ba zan sha masa barasa a cikin mota ba. Saboda haka na haƙura, na san gaba a bata a gefe na tsakankanina da wani tsoho mara lafiya. Muna isa tasha kawai kowa ya sauka. Ina sauka na ɗauko ledar barasa ta na huda na tusa a bakina. Na fasa ledar na tsotse kayana. Na gama na sambaɗo gyatsa. Ina saukar da kaina sai muka yi arba da wannan tsoho a gabana. Sai ya ɗago leda a hannunsa ya ce min,
Ga ledar ka ta wace ɗayar.
To ai na shanya abin da ke cikin kunu ne, haba ko da na ji.
A'a, ba kunu ba ne, amaina ne. Wannan ita ce cakwakiya ta.
Ta cakwakiya.
A, ba kai kashe an kafto ba. Wayan kafto nan ai.
Eh, gaskiya ne baba Kwarkwar Sinu. To shikenan, yanzu kuma bari mu antaya zuwa matuƙi shiri na gaba. Dan ina yi a gurguje ne saboda yanayi na lokaci, kan lokaci ya zo kuma dole sai mun gimtse shiri. To yanzu dai ga mu ga mai suburbuɗa. Ban sani ba mai suburbuɗa, kai kuma me zaka kafto mana a matsayin tunasarwa ko tuni daga cikin abubuwan da aka gudanar a cikin wannan shiri?
Eh to ai kawai ni ma din ina ga kawai cakwake ta ni ma zan hantayo. Ko ba haka ba?
Eh, haka kuwa. To shikenan, yanzu kawai ina gani sai a yi haka.
To masu sauraro, eh ni mai suburbuɗa za ku ji cakwake ta yanzu nan. Saboda haka a kafta.
Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna Cakwakiyata, sashe da ke bada dama ga makabci ya bada labari akan wata cakwakiya da ya taba antayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar mai suburbuɗa a kafta.
Wata rana mun je can tarewa a gidan rawa. Dama yarinya ta tana kawo min korafin wani mutum yana addabarta. Na je na siyo mana lemo, ina dawowa kawai sai ban ganta ba. Daga wata yar tazara kawai sai na ji ihunta. Na yi sauri na karasa, ina zuwa sai na ga wannan mutum ya riƙe mata hannu ta ƙarfi ya hana ta tafiya. Na ce mar sake ta, sai ya ce, Kawai ne kansa yaransa ɗaya ya tare ni, yana zuwa na mar abcaki.
Ba sai ka ƙwace ta ba.
Ya kiribce nan, ina tadda mutumin na mar abdoliyo caki. Shi ma ya murgina gefe, babban yaronsa ya zo da gudu yana cewa, Ba manga ba ko mangwara ne, na mazge shi din.
Kai, ka maske Alhaji Manga?
Shi ma yayo kaina, yana zuwa na mar overcoat. Na bi shi da headboot. Ɗayan da bai laushi ba ya zo ta bayana, bai san ina hankalce da shi ba. Na yi sauri na ɗau wata kujera da take gabana, sai ci yana shimfiɗe masa ita. Nan take ya yi laushi, na karkaɗe rigata na buga mashin ɗina na hau. Na jiyo na ce baby an tayo, ta yi tsalle ta hau muka fece muka basu nan kwance. Wannan ita ce cakwakiyata. Ku tafa mun.
Hey, mazaje, mazaje, mazaje.
Eh mana, ai mu ba ma wasa yayi ko ba haka bane.
Wannan haka yake mai suburbuɗa. Eh. To masu sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma 'yan tawaga. Kada dai ku manta a wannan shirin namu na yau muna murna ne na cikar shekara guda. Wannan shiri yana an tayowa gare ku a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 zangon FM a garin Kano. Yanzu kuma zan antaya zuwa sashen waƙoƙi domin mu sake sauraron wata waƙa kuma mu ɗora a cikin wannan shiri. Wannan waƙa ce wacce ta yi fice kuma ta yi shura a cikin wannan shiri, musamman a wajen masu sauraron wannan shiri. Sun yi matuƙar son wannan waƙa, sun yabe ta, sun yi marari kuma sun ta buƙatar a ta maimaita musu wannan waƙa. Saboda haka kasancewar wato shiri ne wanda muna tunasowa da yadda aka ɗauko shirin har zuwa kawo yau, to lallai lallai ya kamata zan antayo muku da wannan waƙa domin ku tuna da wancan lokutan da kusan shirin nan yana jaririn shiri. Wannan ba wata waƙa bace face waƙar Algaita Power, waƙa mai suna Beatless. Saboda haka ku saurare ta, mu je mu dawo a kafta.
Duk abin da kai su burbuɗe ku better poof poof disappear karin kai ku. Ko da mu muke chillin na hood drinking juice. Ba ruwanmu da wiwi, ba ruwanmu da booze. The music gets me high, that's pure intoxication. I've gotten addicted to the hallucinations.
I'm having fun right now, I'm happy like a fool. Duk mai ƙaunar Algaita tabbas muna yin ku. We've got the game locked down, locked down.
Tattabara tara kwai tara ya tara.
Take you to a place where you love to be. It's a new world entirely. Everything is easily. I got money and fans all over the world. I'm shining like a star, 'cause Buzo got my back. We've got the sound to make you feel the vibes. We've got a sound to make you feel alright.
Salam magagara gasa, we got you feeling alright. Algaita mu ne aka ba mun bar kiɗi suna ta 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 ta. Salam magagara gasa, we got you feeling alright. Algaita mu ne aka ba mun bar kiɗi suna ta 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 ta. Salam magagara gasa, we got you feeling alright. Algaita mu ne aka ba mun bar kiɗi suna ta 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 ta. Salam magagara gasa.
Woo! To, hey! Waƙar Beatles kenan daga bakin Algaita Power. Na san kun jima sosai rabon ku da jin wannan waƙa ta Beatles, shi yasa na an muku da ita domin ku tuna da lokacin da muka ɗauko wannan shiri. Yanzu gashi na Allah ya mun yi shekara guda muna an muku da wannan shiri na Mai Suburbuɗa a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 zangon FM garin Kano. To a daidai wannan lokaci gashi nan lokaci yana daka mana harara saboda lokacin da aka ɗiban mana ya kusan zuwa ƙarshe. To amma kafin nan ina so na sanar da masu sauraro cewa musamman ga waɗanda suke sha'awar kallon fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio cewa dama akwai wata manhaja da aka fitar da ita ta kamfanin Algaita Dub Studio. To yanzu an sake fito da wata sabuwar manhaja wacce musamman ta kallon fina-finai ce, a manhaja mai suna Algaita TV Plus. Ita wannan manhaja za ta ƙunshi kawai fina-finai ne zalla, fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio. Za ka iya antayawa ko ki antaya wannan manhaja a cikin wayarki, wanda hakan zai samar da damar da za a dinga kallon fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio kyauta, kama daga tsofaffi har zuwa sababbi. Wannan manhaja za ta fi amfani ga waɗanda ya zama sun yi nesa da gida inda ba sa samun kasa-kasan Algaita Dub Studio. Yawanci zaka ga akwai mutanen da suna nan, to amma kuma sai yanayin karatu ko yanayin aiki sai ɗauke su ya kai su wata ƙasar ko ya kai su wani waje mai nisa inda kasa-kasan fasararrun fina-finan kamfanin Algaita ba sa iya riskar su a wannan waje da suke. To kaga ta hanyar amfani da wannan manhaja, to duk fina-finan da mutum ba zai iya samu ba inda yake, to zai iya hawa kan wannan manhaja ko ya antaya wannan manhaja cikin wayarsa ya kalli waɗannan fina-finai ɗin cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba kuma tare da an bashi a baya ba a jerin gwanan kallon fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio. Saboda haka idan kana da wani aboki ko kina da wata 'yar uwa waɗanda suka kasance masu sha'awar kallon fasararrun fina-finan Algaita Dub Studio ne kuma amma sun yi nesa da gida, to ku yi musu albishirin cewa wannan manhaja tana nan tana jiran su a Google Play Store da za su iya antayawa su sauke ta a cikin wayoyinsu kyauta, kuma daga sun antaya ta a cikin wayansu kai tsaye za su fara kallon fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio. Kuma a hankali a hankali wasu fina-finan ma da ba ɗora ba, a hankali a hankali za a yi ta ɗorawa yayin da za a yi ta samu ana sheƙe kallon su ba ƙauƙautawa. Domin mu a koda yaushe a kamfanin Algaita ba ma da wani buri face da ya wuce mu daɗaɗa wa masu kallon mu a koda yaushe. Lokacin mu ya riga da ya zo ƙarshe, amma yanzu kafin mu garkame wannan shiri zan so na ba da dama ga kowanne daga cikin matukan shiri ya ba da gajeruwar nasiha ta kulle shiri. Baba Dattijo.
A daina hasada.
Babban mutum.
Mu bar abin da ba ruwanmu.
Rangila.
Magauta kun shiga uku.
Fafarawo.
Mu so juna.
Kwarkwar Sinu.
Kana yin wasa da kwalba.
Mai Suburbuɗa.
Duk wanda ya ma ba daidai ba, san bane shi.
To madalla. A madadin shugaban tasha, shugaban shirye-shirye da waɗanda suka sada mu da ku, ni Buzo Dan Fila da sauran 'yan tawaga muke cewa
kowa ya tattara sauraronsa ya fece.